Za a wayi gari masu fitowa suna da'awar annabta. Kaji mutum ya fito yana nuna cewa directly ko indirectly shi ma annabin Allah ne, abinda annabi yake shi ma na iya yi. Yau gashi nan irin wannan ɗabi'a ta cika duniya. Ko a zo a raba tsakanin Allah da manzansa. Manzan Allah sama faɗi wannan, yace za a wayi gari waɗansu mutane za zo zauna a kan kujeru, su ce ba ruwansu da maganar manzan Allah sama, tsakaninku da su alƙur'ani, tsakaninku da su littafin Allah, amma kar ka kawo masa maganar manzan Allah sallallahu. Annabi ya nuna ɗan harshensa ya ce wallahi ba abin da ya fita daga bakin nan sai gaskiya, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce la alfiyanna ahadun minkum, kada in ji labarin ɗaya daga cikinku ya yi irin wannan, ya raba tsakanin Allah da manzansa, ya ce Allah yake tare da shi baya tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To yau duniya ta gansu, da a littafi kawai ake karantawa, yau akwai su ko babu? Akwai su a Najeriya, ga sunan sai ƙarfi suke ƙara yi. Allah ya tsare.